Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun cafke Malam Nasiru El-Rufa'i ne jim kaɗan bayan da hukumar EFCC ta bada shi beli. Shaidu sun tabbatarwa jaridar Premium Times cewa da misalin ƙarfe 8 na daren Larabar nan ne EFCC ta saki El-Rufa'i. Da fitowarsa daga hedikwatar EFCC da ke Abuja, sai ya faɗa komar jami'an DSS waɗanda suka ɗana masa tarko. Tun a ranar Litinin ne EFCC ke tsare da El-Rufa'i kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. An danganta kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da zargin cewa ya yi kutse tare da sauraron tattaunawar wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ba bisa ƙa'ida ba. A ranar Litinin ne hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan zargin aikata laifukan yanar gizo da suka shafi satar bayanan sadarwa. Kamen Malam Nasiru El-Rufa'i na zuwa ne bayan turka-turkar da ta faru tun bayan dawowarsa Najeriya daga birnin Alƙahiran Masar, lokacin da jami'an tsaro suka yi yunƙurin kama shi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, jim kaɗan bayan saukarsa daga jirgi. Daga baya El-Rufa'i ya zargi Malam Nuhu Ribadu da bayar da umarnin kama shi. A wata hira da ya da gidan talabijin na Arise a ranar Juma'a, El-Rufa'i ya yi iƙirarin cewa ya saurari wayar NSA Nuhu Ribadu, inda ya ce hakan ne ya ba shi damar jin umarnin da aka bayar na tsare shi.
Jagora, dan Allah dan Annabi, kar ka bar NNPP, ka zauna a NNPP. 2027 tana nan gab da zuwa.
Ka tsaye da ɗan takara?
A to, yi tsayar duk, yi tsaye da komai, yi tsaye da komai, duk abin da kamar da ya tsayar a NNPP, ya sake tsayarwa a NNPP, sai mu ga sakamakon, sai mu gane Abba kana suna son sa ko ba sa son sa, sai mu gane Abba zai iya ko ba zai iya ba. Mu abin da muka sani, mulki na Allah ne. Mutumin da baya ƙauna Kano, ba ma ƙaunarsa. Ko in tsimbirbira ce ta haife shi, ba ma ƙaunarsa, in dai ba ka san Kano. Da haka duk mutumin da zai zo don ya challenge Kano, wallahi ba ma maraba da shi. Kuma ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano, duk wannan abin da ake yi ƙarya ne, zance ne da ya fito daga bakin mutanen da ba sai yayi ba.
Express Radio.
To, abin da ke tafi da ni, Ra'is, wani abu ne yake ban mamaki kuma yake bani ta'ajibi kuma har yake ban haushi. Ko yanzu kamar kullum abin da muke faɗa cewar waɗannan mutanen da suka kewaye jagoran NNPP, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ba sa ƙaunarsa, kullum su suke tura shi mahallaka. Gaji wasu Musa Siraji Kwankwaso ne ya fito ike faɗar cewar wai a shekara 2 da rabi, ko in ce 3 saura kaɗan, wanda Malam Abba Kabir Yusuf yayi, wai bai taimaki Kwankwaso ba. Wannan ai gidadanci ne, wannan ai shashanci. Ya kamata mutum kar a maida mu mutane, a maida mu kamar ba mu san abin da muke ba. Mai gona ne da gonarsa, ya noma gonar, ya shuka, ta nuna, aka girbe, wasu ne a ce bai amfani hatsin ba. Wannan ai hankali ma ba zai da shi ba, Rais.
Amma misali, ganin shi ɗan cikin gida ne a tsarin Kwankwasiyar nan, mai abin mamaki tunda ya ce a gabansa aka yi?
A ayo, kuma da ya ce a gabansa aka yi, mu ba a gaban mu aka yi, mu ba 'yan cikin gidan ba ne, mu 'yan cikin ɗaki ne ma. Karewa kenan.
Ta layin da
Kar ka manta cewar Kwankwaso, duk wani constituent na gwamnati Kwankwaso ne ya kashi, Kwankwaso ne ya kawo Abba, Kwankwaso ne ya kawo duk wani sanata. Ni na ji Sanata Rufai Sani Hanga ina goyon baya duk da girmansa, har ina ikirarin cewa wai Abba marowaci. Kai ka ji, duk dole ne sai an ci mutuncin mutum. To Abba, kai shiru, ba ma buƙatar ka ce wani abu. Kamar yadda shi jagora yake faɗa cewar a faɗa abin da aka yi masa, to mu ma ya faɗa abin da ba a yi masa ba, sannan sai mu zo sai mu ba da amsa. Ba ma so Abba yi magana, domin me? Bin na gaban Allah ya yi babansa, mu kuma jagoran mu ne, shi kuma ubansa ne. Kaga akwai bambanci.
Amma hakan ba zai zama tunziri ba?
A to, tunziri a ina? In ma ban da renin hankali da mai mutane ba san abin da suke ba da kuma kiyayya Kwankwason a gurin su, dan me za su zo su fito da irin wannan magana suna faɗa? Dan sai da mutane hankali. Kwankwason ne ba mu sani ba, mun fi su sanin Kwankwason. Da a ina yake shi su Siraja? Ba ina can tare da Malam Ibrahim Shekarau ba? Ya ka Kwankwason yake ba? Ko shi kwamar ɗin ba ya ka Kwankwason yake ba?
Amma
Shi ne sakataren garkuwa na jihar Kano. Ya kamata a gane mun kusan me muke yi. Kuma tun da suka dage sai sun hallaka wannan bawan Allah, sai sun hallaka shi.
Wannan halaka ce a siyasa?
To halaka ce mana.
Yayin da aka ce Allah ya baka dama ta ɗaya, ya baka ta biyu, ya baka ta uku, wani kuma a ce ba za a yi ba ka haƙurƙurta da kai ka bi abin da ya kamata ba, a'a, sai an tunzura ka kai wa Allah butulci. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma shi jagora ya riga ya sani kuskuren da ake tafka bayan aka fara tafka shi ba, kuma abubuwan na alheri da suke kau da shi daga kai bayan aka suka fara ba. Kuma ina gargaɗin wannan dattijan, lallai idan na sa mana baki a maganar jihar Kano, domin Buba Galadima ba ɗan jihar Kano ba ne kai.
Da shi aka yi wahala fa.
Wahala da aka yi da shi, da aka yi wahala da shi, a gaya mana kansila nawa ne a Yobe ɗan NNPP, ko chairman nawa ne, ko ɗan majalisa nawa ne?
Amma gida Ba gida ya bari
ba a yi a jihar su. ya baro gida, yarsa ta cikin sa APC take, kuma kujera da ita. Kuma sannan sai izo nan Kano ina raba mana hankali, ina so idimar da Kano. To duk mutumin da baya ƙauna Kano ba ma ƙaunarsa, ko in tsamburbura ce ta haife shi ba ma ƙaunarsa in dai ba ka san Kano. Da haka duk mutumin da zai zo don ya challenge Kano, wallahi ba ma maraba da shi. Kuma ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano, duk wannan abin da ake yi ƙarya ne, zance ne da ya fito daga bakin mutanen da ba sai hai ba. Babu wani abu da Malam Abba ya saurara ko ya ragewa mai girma gwamna, ai mai girma jagora, ya bi shi bi dan Allah. Dama ina so in amfani da wannan damar in ba da shawara. Jagora, dan Allah dan Allah, kar ka bar NNPP, ka zauna a NNPP. 2027 tana nan gab da zuwa.
Ka tsaye da ɗan takara?
A to yi tsayar duk, yi tsaye da komai, yi tsaye da komai, duk abin da kamar da ya tsayar a NNPP, ya sake tsayarwa a NNPP, sai mu ga sakamakon, sai mu gane Abba kana suna son sa ko ba sa son sa, sai mu gane Abba zai iya ko ba zai iya ba. Mu abin da muka sani, mulki na Allah ne. Allah ne yake ba wa mutum ya zama gwamna, kuma shi yake ba mutum ya zama kansila, kuma Allah shi yake ba mutum ya zama shugaban kasa. Wani tinƙaho da isa da nuna na isa, wallahi tallahi babu wani isasshe in ba Allah ba. Ba zai iya ba, bai iya ba, ba zai yi ba, ba zai kuma iya yi ba. Allah shi yake yin komai. Don haka mu muka dogara da Allah, muka yarda da Allah, muka sa Allah a gaba. Burin Abba, Kano ta zauna lafiya. Burin Abba, Kano ta cika da arziki. Burin Abba, Kano isa a gaba, ba buƙatar kansa ba. A yau ba a gobe ba, ba a latti ba, a yanzu zancen da nake maka, Tinubu ice na ɗauki Kwankwaso mataimakin shugaban ƙasa, billahi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya APC zai dawo. Kuma dama sharaɗinsa kenan.
Ba a zo ana guda.
Ya sharaɗinsa kenan cewa in jam'iyyar da za ta bashi lamba 1 ko lamba 2. To ba a sami lambar da za baka lamba 1 ko lamba 2, ka je tun daga jam'iyyar ka da kake jagora a ƙasa, kai ne ba jagoran ANPP a ƙasa.
Wannan shawara ce.
A wacce ya tsaya jiya?
Wai yanzu so kuke a
Nace a wacce ya tsaya jiya? To taware tun yaushe aka yi? Ba ma shakkar wani ko ba abin da zai hana mu ci zaɓe da izinin Allah. Allah ne mai ba da mulki. Da haka muna burin za mu ci zaɓe da izinin Allah.